Bismillahirrahmanirrahim. Kwana 60, kashi na 5. Nanna ta sake kallon shi sosai, in dai don maganar da na yi maka jiya ne na cewa ka haƙura da maman Sahal ka nemo abokiyar rayuwa har ya janyo duka wannan, to Allah ya baka haƙuri. Amma ka koma, ba za ka je bakin ruwan nan ba. Ya ɗago a mamakance ya dube ta, domin wani abu ne da bata taɓa yi masa ba, wato hana shi fita tamkar wani yaron goye. Nanna ta yi kamar bata gane abin da yake faɗi a ran nasa ba, ta ce, gara ka zaga gari, kantina da makarantun jami'a, ko zaka gano wata za ta maye maka gurbinta ta hana ka tuna baya. Kuma abin da ya wuce ya riga ya wuce, Abdulsamadu, na gaba ake fara fuskanta. Wannan shine cikar imani fa. A sanyaye ya miƙe ya koma saman nasa, madadin yayi yadda Nanna ɗin ta ce, wato ya zaga birnin garin zaɓen matar da za ta maye masa gurbin Suhaila, sai ya ga gara ya nutsa cikin binciken ciwon Safina wanda zai ɗauke masa hankali. Yana so ya ƙara fahimtar cutar sosai, don ya fara fahimtar cutar da take tare da ita, domin suna kamanceceniya da juna, duk da bai fara gwajin akan cututtukan guda biyu ba na Safina. Tuni ya fara fahimtar alamomin cutar a tare da ita. Ya ɗauko manya-manyan littattafansa yana bincika sosai. Ya tsaya tunanin abin da suke bincike a yanzu shine yaya za a yi a kawar da wannan cuta ko kuma a samu maganinta na har abada. Bayanin da ya bayar a nasa ra'ayin shine ita wannan cuta bayan da za a yi a samar da ita ta ɓace gaba ɗaya. Ma'ana ya kasance babu ita gaba ɗaya. Wato dai cutar ba za a iya magance ta gaba ɗaya kwata-kwata ba, amma za a iya magance alamomin nata. Abdulsamad Dangi yana nufin ba za a iya magance ta gaba ɗaya ba, amma za a iya magance alamominta. Ma'ana a bar wanda yake ɗauke da cutar yana a bar su akan sana'ar da suke so ko ilimin da suke so ko kuma duk wani abu da suke da ƙwarin gwiwa a kansa, kada su hana su. Training ɗin kuma da yake so a ringa ba su shine koya musu cuɗanya da al'umma. Wasu daga cikin masu matsalar ba sa yarda su karɓi training ɗin da ake so a ɗora su akai, musamman na hulɗa da jama'a da shiga cikin mutane ƴan uwansu da sauransu. Idan har da za su karɓi waɗannan training ɗin, to zai taimaka musu kaso 80 cikin 100 su samu lafiya, su yi rayuwarsu kamar sauran mutane. Zai taimaka musu suna al'amuran rayuwarsu masu muhimmanci, su dawo cikin hankalinsu, kuma zai gyara musu kimarsu da ƙwazonsu. Ya kammala tattara bayanan da ya ɗora a yanar gizo-gizo. Sannan yana tunanin a zahirin taimakon da zai iya baiwa Safina, ya rufe babi na ƙarshe, ya kasance ya rufe babi na ƙarshe da su, wato project ɗin da yake yi, wanda ya kira da sunan wannan cuta ta Safina. Da ya duba agogo sai ya ga azahar ta yi, zai iya zuwa masallaci tunda akwai sauran lokaci, kasancewar garin gari ne wanda ya fi kowanne gari yalwar musulmai da yawan masallatai a Birtaniya. Cikin sujjadarsa yake roƙon Allah ya taimake shi ya zamo ɗaya daga cikin waɗanda za su rage yaɗuwarta a duniya, ko da ba su yi nasarar share ta gaba ɗaya daga doron ƙasa ba, domin haƙiƙa masu ɗauke da ita suna wahala, iyayensu da mazajensu har ma da 'ya'yansu na wahala. Idan mata ne, ba kowane namiji ne zai iya zama da su ba, daga mai ilimin zamantakewar sai mai ilimin ɗabi'a da tunanin ɗan adam ko mai ilimin lafiyar ƙwaƙwalwa na ɗan adam. Yana fitowa daga masallaci wayarsa ta yi kira. Yana mai ci gaba da tafiya don isa ga abin hawarsa ya ɗaga wayar. Nurse ɗin da ke kula da Safina ce, tun ba su gama gaisawa ba yake tambayar ta yaya dai, ba matsala, tana karɓa abincin ta ci ko? Da karsashi ta amsa masa, eh tana karɓa, amma yau da safe ta ƙi cin duk abin da aka bata, wai sai wani abinci take faɗa, wai shi kumbabus, shi kawai wai take so, in ba haka ba na sake zuro mata abinci na idan in ba haka ba wai idan na sake zuro mata abinci sai ta fasa min kai. Dariya ta kama da ta Dangi, yana ƙoƙarin cankar to me take nufi da kumbubus a ƙasar. A ƙarshe ya gane Safina na nufin alkubus ne wataƙila. Ya ce ki ce mata za ki yi mata kukumbus ɗin zuwa 5 na yamma, ta yi haƙuri ta ci wanda kika bata ɗin. In har ta ƙyale ki har zan zo ni. Ke dai ki kula da narkar mata da magungunan da na bata a cikin abin shanta. Ta amsa da to, suka yi sallama. Ya iso gida ya tadda Nanna da Suhail ɗinta sun sha wanka, cikin fara'a yake sosai irin wadda bawa ke kasancewa a cikinta duk lokacin da ya gana da ubangijinsa. Nanna amaryar Suhal, inye kun sha gayu abinku. Nanna ta harare shi, yayi dariya, ya mika wa Suhal hannu ya ɗane shi, da hanzari suka yi saman bene. Yana faɗin, mu je mu kulle ƙofar mu mu sha sweet Suhal mu ƙoshi, kada Nanna ta hana mu saboda ita bata san daɗi ba.
Nana jin sai ta yi murmushi cikin ranta ta ce, ku fara zuwa, ku fara zawayi kuma ku tafi asibiti ku kaɗai ba, wannan karan ba kira tsohuwa nan na tunda ba kwa jin magana. Ai bai jima da hawa ba sai gashi ya sauko da sauri, lokacin nan na tana madafi. Daga bakin ƙofa ya tsaya bai shiga ba. Nanna, alkubus zaki yi min yanzu daidai cikin mutum guda. Nanna ta juyo ta dube shi, me zaka yi da alkubus kai da baka son shi? Ba ni zan ci ba Nanna, mara lafiyar da na ce miki an kawo ta daga Najeriya ce. Ta ce a Hausawa ne? Ya ce sosai ma, 'yan Bauchi ne daga masarautar Alƙariya. Ji kake tush tush Nanna ta saki kwanan tangaran ɗin da ke hannunta ya kwankwatse a ƙasa. Ya kuma yanke ta a kafafuwanta biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abdulsamad yake maimaitawa. Da gudu ya shigo madafin ya kama mahaifiyar tasa ba tare da ya damu da kwalaban da ya tako ba, shi ma ya yanka shi. Duk da dai akwai takalmi a kafar shi, amma duk da haka sai da ya yanke. Ya fito da ita falo, jikin shi yana ta rawa kamar ba likita ba, ya rasa taimakon ma da zai bata. Sai jira mata sanni yake yi. Banda gumi da Nanna ke yankawa ta kowace kafa ta jikinta bata komai. Sai dai Abdulsamadu bai lura ba. Dan ya tafi samo abin da zai taimaka mata da shi. Ya dawo kuma ya maida hankali akan treatment ɗinta da duban yanayinta. Ya cire wadda ta shiga cikin tsokar kafarta ya sa magani. Allah ya so bai yi zurfi sosai ba, ya rufe gurin da plaster. Da ya kammala ya ce, sannu Nanna, laifina ne da na dame ki da magana kina cikin aikinki. Ta ce babu komai. Je kwanta ka huta zuwa la'asar. Ban ce ka kunna kowace na'ura ba, ko ka buɗe kowane littafi ba, ko ka kunna waya. Ka yi bacci kawai, na amince ƙarfe 5 ka sako ka ɗauki abincin ka kawai mara lafiyar, ka ji ko? Alabdubci Abdulsamad ya amsa mata ya kuma aikata abin da ta ce din. Bayan hawansa sama, Nanna ta ci gaba da sufa da marwa tsakanin falonta da madafi. Hankali a tashi, ba ta son duk wata alaka da za ta sake haɗa su da Bauchi. Balle masarautar Alkaleri, gashi kuma dungurungun masarautar tata kusa da gudan jininta kenan. Ba ta son duk wani abu da zai raba ta da ɗanta Abdulsamad ko da na sakan guda ne, kuma ba ta son duk wani abu da zai danganta Abdulsamad da dangin ubansa. Mugaye, azzalumai, annamimai, ta fi son su ƙara sauran rayuwarsu a haka, a ba su da kowa sai junansu. Me ake da masarautar Alkaleri, ma'abociyar rashin adalci, rashin mutunci da tozarta ɗan adam? To amma za ta hana shi aikin da shine madogarar su, marufar asirinsa a nan ɗin. Bar kawai ta yi shiru yayi aikin sa ya gama ba tare da ta ɗaga masa hankali ba. Dan ta san abin da yake buƙata a duniya, ba abin da yake buƙata a duniyar nan fiye da nutsuwa. In ta ce ya maida kes ɗin hannun wani likitan, in ya tambaye ta dalilin me za ta ce masa? Nanna ta girgiza kai ta miƙe cikin dafa bango don juwa ce ke ɗibanta. Sakamakon jinin da ta zubar, ta shiga madafin ta soma haɗa alkubus ɗin. Bai ɗauke ta mintuna 30 ba ta kammala, ƙarfe 5 daidai ya sauko cikin shigarsa tsaf. Ya yi kyau. Sassauƙar shiga yayi na yadin shi mai mugun kyau ruwan madara. Haka nan ya sako yayi mugun kyau abin shi, ya sanya farin takalmin shi da ya ƙara fiddo zahirin kyan nasa da kwarjininsa. Nan na ta dago ido ta dube shi. A wannan lokacin sai da gabanta ya faɗi domin gaba ɗaya ya juye ya rikide mata zuwa mahaifinsa jinin Alkaleri. Ya fito sosai kamar na dukkanin zuri'ar Sarki Hamza mai Alkalerin. Ta ɗauke idonta daga kansa da sauri sakamakon tohowar tagwayen hawayen da bata san da zubowarsu ba. Ta ɗauki basket ɗin da ta adana abincin tana faɗin sai ka dawo, ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba. Yayi ɗan jim yana nazarin ta sannan ya ce ina Suhail? Yana bacci yanzu ma bata dube shi ba, bai kawo komai a ran shi ba dan ya san hali, wataƙila fillancin ne ya motsa. Sai sunkuya ya ɗauki kwandon abincin ya juya ya fita yana faɗin sai na dawo. Sanda ya iso asibitin ana ta hada-hada a cikinsa kamar ko da yaushe, daga wannan department ɗin zuwa wancan kamar yadda ake yi a kullum, babu dare babu rana. Asibitin na kuɗi ne da ake hayo ƙwararrun likitoci daga fanni daban-daban suna musu aiki suna biyan su. Don haka Abdulsamad ma likitan haya ne, amma tabbataccen aiki ne yake yi a asibitin. Shi da nurse ɗin da take duty ne suka zuba duk sinadaran magungunan da suke so su zuba a cikin abincin. Nurse ɗin ta miƙa wa Safina ta taga, daga inda yake tsaye yana iya ganin yadda take cin alkubus ɗin hannu baka hannu ƙwarya, alamar cewa lallai ta hora kanta da yunwa. Yana zaune har ta gama. Ta je toilet ta wanke hannunta, ta dawo gadonta ta ja filo ta kwanta, idanuwanta na kallon rufin ɗakin. A hankali ya bar bakin tagar yana nufar motarsa ya kama hanyar gida. Washe gari da safe ya shirya yayi wa Nanna sallama ya nufi asibitin.
Ta taga ya hango ta tana karya kumallo. Wannan karan cikin nutsuwa ya yi duk rubuce-rubucen da zai yi cikin fayil ɗinta, ya bar asibitin ya nufo cikin gari. Ya ɗan karo wannan nace fa ne, kasancewar ƙarshen wata ne, Suhail ma ya sha siyayya har da sababbin suturu da rigunan sanyi, sannan ya dawo gida. Wayewar garin ta kama Litinin, rana ce da zai shiga cikin London don ya wa gwamnati aiki, don baya aiki da private hospital a ranakun Litinin da Talata da Laraba. Yana aiki ne a can wani asibitin gwamnati da ke da kula fiye da dukkanin asibitocin da suke nan. Yana duba yara ƙanana masu fama da wannan cutar kala-kala. Abdulsamad Haruna Dangi matashi ne ɗan baiwa, jajirtaccen mutum ne akan aikinsa, mai yin amfani da baiwar ilimin likitancin ƙwaƙwalwar bil'adama ciki da bai ɗinta da Allah ya bashi. Yana amfani da baiwar da Allah ya bashi duk ta hanyar da zai ci amfaninta, komai ƙanƙantar ta ko girmanta. Kuɗin da ake biyan shi baya rainawa, domin shi ba shi da dogon buri. In dai Suhail da Nanna za su ci duk abin da suke so su ƙoshi, su sayi suturu mai kyau, ya cika motarsa da fetur, shi kenan shi ya gama komai. Ya yi fice a laƙantar aikinsa a cikin London ɗin da birnin garin London. Masu matsalar ƙwaƙwalwa da yawa burinsu su ga Dr. Dangi. Haka asibitoci masu zaman kansu na son ya zama ɗaya daga cikin likitocin asibitocinsu. Hatta turawan likitoci sun sara masa inda akan ƙwarewar aikinsa ne. Duk da haka abin da yake samu ɗin har ya fi ƙarfinsa, tun daga gidan kansa da yake zaune ba na haya ba ne. Babbar matsalar zaman ƙasar Ingila kenan, sai Allah ya yayi masa ita, gidansa ne na kansa. Dan haka yana cikin wadatar Ubangiji da rufin asirin rayuwa daidai gwargwado. Ya fi ƙarfin komai a rayuwarsa. Hazaƙarsa da himmarsa su suka sanya ya zama ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaban goshin asibitocin da ma kuma likitocin gaba ɗaya na ƙasar Ingila, duk da kasancewarsa ba ɗan ƙasa ba kuwa. In zai iya tunawa, mafarin abin da ya kawo shi ƙasar Ingila har ta zame masa mafaka, uwa maba da mama, kuma farin cikin rayuwa, ba wani abu ba ne illa yanayin rayuwa mai ɗaci da suka samu kansa a ciki shi da mahaifiyarsa shekaru 20 a baya. Gashi a yau komai ya zama tarihi kamar ba a yi ba. Don haka birnin na UK baki ɗayanta yana kiransa da gari ne mafi mafaka a gare shi da karɓaɓɓiyar rayuwarsa ta baya. Mafarin al'amarin bai san shi ba, dan nan na har gobe bata gaya masa ba. Sai dai sanda ya zo karatu ne yana saurayi dan shekaru 20, lokacin ya buɗe ido ya gan shi gaban mace ɗaya tamkar da maza dubu nan na. Ita kaɗai ya sani a matsayin komai nasa. Ta kuma yi masa rantsuwa da ubangijinta cewa shi ɗin ba shege ba ne ba, amma ba shi da dangi. Mafarin kenan da ya sanya wa kansa suna Abdulsamad Harun na dangi, wato shine dangin kansa. Nan na ta roƙe shi alfarmar da kada ya taɓa tambayar ta danginsa in har baya raina kulawa, in dai har baya raina kulawarta a gare sa ba ne. Ba zai ce abin baya damunsa ba. Don haka kullum yake mai da kansa busy a bincikensa da karatu da aiki. Sannan da ya shigo rayuwa ta masu jajayen kunne, inda ba a ɗauki dangi da muhimmanci ba, sai ya taimaki rayuwar tashi. Ba ruwansa da kowa, musamman shigowar Suhaila rayuwarsa da nata dangin, wanda su suka kama shi suka rungume suka zame masa dangin nasa. Har bayan ranta kuma ba su cire shi a dangin nasu ba, kamar yadda mahaifinta Sanata Kabir Barkindo ke gaya masa a kullum. Yana tuƙin nasa ne sannan a hankali yana wuce ƙananan garuruwa. Yana ta tunani da makasudin shigowarsa wannan ƙasa mai tarin albarkatun ƙasa da zaman lafiya daga surƙuƙin ƙauyen Ɗanbatta, ƙasar Bauchi, Najeriya zuwa ita. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na.